Hukumar Hizba a jihar Kano ta bayyana zargin cewar har yunƙurin kai ta ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya aka yi da sauran ƙungiyoyi masu rajin kare haƙƙin ɗan Adam kan batun zargin su da ake yi na cin zarafi ko kuma take haƙƙin ɗan Adam a ayyukansu da suke gudanarwa a jihar Kano, wanda har ta kai ga matakin Amnesty International ta rubuto musu takarda kan zargin su da take haƙƙin ɗan Adam. Babban kwamandan hukumar ta Hizba a jihar Kano, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, shi ne ya bayyana haka a wata tattaunawa da aka yi ta cikin wani faifan bidiyo a wannan rana ta Juma'a 23 ga watan biyu na shekarar 2024. Wanda ya bayyana kaɗan daga irin gwagwarmayar da suka sha kan wannan aiki da suke ci gaba da gudanarwa na yaƙi da batsala a jihar Kano. Yana mai bayyana cewar har yunƙurin shigar da ƙararsu aka yi gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, ko da cewar an samu nasarar daƙile aiwatar da hakan. Bari dai ku ji abin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana da bakinsa.
Ka dai ga kwanan nan irin wahalar da muka sha da kafafen yaɗa labarai, har daga Amnesty International sai da aka rubuto mana takarda cewa muna wulaƙanta mata a Hizba. Saboda haka an tura wa ƙasar Faransa, an tura Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda zai tura abin sai ya bugo min waya daga wata ƙasa, ya ce ga rahoton da aka rubuto daga ƙasar ku, ana cewa kun hana mutane su sakata su wala. Muka ce ba mu hana kowa ya sakata wala ba, mun hana wulaƙanta addini ne da karya doka. Wallahi ya ce min ya canza rahoton yanzu, ya rubuta musu cewa Hizba doka ce ta kafa ta, kuma Hizba ba ta da kurkuku, ba ta da ɗan sanda, ba ta ɗaura kowa. In ta kama mutum, kotu take kai shi. Duk wanda ka gani a kurkuku, alkali ne ya ɗaure shi, ba Hizba ba. Hizba dokar da ka karya za ta kama, ta je ta karanta wa alkali, wane ya karya doka kaza. Ita kuma hukuma in ta gamsu da hujjojin Hizba sai ta kai mutum kurkuku, in bata gamsu ba sai ta sake shi. To da ya canza rahoton, ya ce komai is in order, ya rubuta musu. To kaga amfanin kafafen yaɗa labarai kenan. Kuma ta Sunna TV ya san shi mutumin da yake aiki da Amnesty International din, shine shugaban su na nan West Africa baki da ya ce yana ganin program din a Sunna TV. So da yaji an faɗi wannan, sai ya nemi waya ta ya bugo domin ya tabbatar da abin da ake faɗa, kuma ne masa bayani, ya gamsu da bayanin. To
Babban kwamandan hukumar Hizba a jihar Kano kenan, kamar yadda kuka ji. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da hukumar ta Hizba take ci gaba da kamun waɗanda take zargi da aikata batsala mabambanta, wanda suka haɗa mata da maza, manya da yara, tare da tantancewa da duba irin matakin da ya kamata a ɗauka a kansu na gurfanarwa a gaban kotu ko na kiran iyaye ko kuma na musu nasiha. Wanda ya za ku iya tunawa, ko a baya bayan nan hukumar ta kama wata ma'abociyar shafin sada zumunta na TikTok, wato Murjanatu Ibrahim Kunya, da kuma Ramlat Botik. Haka zalika, a wani mamaya da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi, ta kai musu 'yan mata da suka haura 12 wanda suke daga mabambantan jihohin Najeriya da kuma 'yan jihar Kano, waɗanda aka kama su a wuraren da ake zargi da aikata batsala a jihar ta Kano. Idan za ku iya tunawa, watannin baya ma da suka gabata, hukumar ta Hizba ta sha kai sumame mabambantan wuraren shaƙatawa da hutawa wanda suke zargin ana aikata batsala a wannan gurare, tare da cafke mutane mata da maza da aka samu a wannan wuri. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.